Idan kana da abinci wanda zai ishe ka kai kadai ne, in baka ba, in baka ci ba za ka mutu, kai za ka ci. Idan zai ishi mutum biyu ne kadai, to sai ka ci, sai ka ba matarka rabin. In zai kai mutum uku, sai ka haɗa, sai sannan iyayenka su shigo ciki.
Wani mutum mai mutunci har iyaye ba su tsira ba. Ka manta daga cikin profesoshin da aka tara suka yi wannan taron, na ji an lissafa wani profesa da ke Bauchi wanda shi ya zo ya ba da fatawa, ya ce idan ya zama kana da abincin mutum ɗaya, ga mahaifiyarka ga kuma matarka, ya ce to ka ba matarka wannan abincin, ka ba mahaifiyarka ta mutu.
Ƙwarai ku.
Ba wanda bai ji wannan abu. Kwanan nan aka yi shi, ko shekara ba yi ba, yan watanni ne.
Haka yake.
To da Allah, duk wanda bai ga darajar uwaye ba, ya yadda kawai dalilin mata uwar shi ta mutu, da Allah akwai wanda ba zai iya cin mutunci ba a duniya?
Babu.
Wallahi tallahi babu wanda ba zai iya cin mutunci. Kuma wannan abun ya yi istinbadin shi ne cikin wani hadisi da ke cikin Turmuzi, hadisi na 3895, wanda aka ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wai manzo Allah ce khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Wai wanda ya fi ku a duniya wanda ya fi kyautata ma iyalin shi. Sai ya istinbadin wannan magana, ya ce to idan kana da abinci na mutum ɗaya, ya zama kuma ga mutum biyu, wanda ɗaya ne zaka iya ba ya ci, ya ce to shikenan ka ba matarka, ita kuma uwarka shikenan ta zanna ta mutu. Kana kallon uwarka ta kyafce kyafce har ta mutu. Eh, kai ga mai mata. Eh? A'udhu billahi, a'udhu billahi. Shikenan ku je ku kwanta daka kuma a ci gaba da harkokin aure, uwarka ga ta nan ta bingire ta mutu.
Subhanallah.
Eh? Kai, Allah shi kare.
Amin.
To ai kakkai mamaki wa tun da uwayen annabi fa duk daraja ta annabi suka sa su wuta, ni ga mun uwa wadda za ta tsira?
Babu, babu, wallahi babu.
Eh?
Babu.
Dan ya ce abu uwar shi ta mutu ya ba abincin shi, ai ba za ka yi mamaki ba, tunda iyayen annabi ba tunda kaga sun kai su ta, ai ba wanda zai tsira. Su duk wanda ka sani da asali a ƙasar.